Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A yayin da ake bikin ranar zaman lafiya a faɗin duniya, su ku al'ummar unguwar Gyaɗi-Gyaɗi suna zaman ɗarɗar sakamakon ɓullar rahoton wasu bindigu da ma yunifom ɗin soja da aka samu a unguwar. A daidai lokacin da jami'an tsaro ke ci gaba da an wuta ga 'yan bindiga a jihohin Zamfara da Katsina, wata bazaura ta shiga hannu bisa samunta da yin sumogalin ɗin 'yan mata zuwa ga daji domin da ya kawai 'yan ta'addar. Wata kotu ta yanke wani mutum hukuncin koyarwa a firamare har na tsawon tam guda. To ko me ya zafi? Zaurancen 'yan magana kan ce kan wata ka tsami ƙwannafi ya kwanta. A ranar Asabar mai zuwa ne ake sa ran za a rubuta jarrabawar Common Interest da ɗalibai a jihar Kano suke ta dakon ganin an rubuta ta, waɗanda a yanzu suke can su ba 'yan aji shida ba, su ba 'yan aji bakwai a firamare ba. Za mu ƙarƙare shirin da saƙonnin ra'ayoyinku insha Allahu. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masalan magana kan ce ka sha kallo. Yau dai shirin zai fara ne da koken ɗaliban 'yan makarantar firamare waɗanda suka shiga aji shida suke kuma dab da rubuta jarrabawar Common Interest, wadda ita ce jarrabawar kammala karatun firamare domin shiga aji ɗaya na makarantar sakandare. Wannan mataki dai kusan kowa da kowa, musamman waɗanda suka kai gaci a wannan ƙasa, kowa ya taka wannan matsayi. Sai dai a daidai wannan lokaci da ɗaliban ke matuƙar ganin sun zana jarrabawa domin shiga aji ɗaya na sakandare, sai kuma gashi abin ya shiga walagigi. Hakan ne sanya ɗaliban suke ci gaba da zuwa makaranta a wani salo na daban ko kuma wani bambarakwai wani mace da suna Hajara. Malaman makarantun da sun koka kan yadda suka ce ɗaliban suna nan dai suna ci gaba da zuwa makaranta, amma su ba 'yan aji shida ba kuma su ba 'yan aji bakwai ba. Sannan kuma sun tare guraren da ya kamata a ce sun buɗa domin dai a samu a shigar da 'yan aji biyar waɗanda su ma suke matsawa. Wannan al'amari dai yana ciwo galiban ɗin iyayen waɗannan yara tuwa ƙarya. Har ma wasu iyayen sun cire tsammani da tafiyar 'ya'yan nasu zuwa makarantar gaba da firamare. Wani uba da Zinira Garba Baban Ladi ta zanta da shi ya kira ga gwamnan Kano da mahukunta kan siwa Allah da ma'aiki su ba wa 'ya'yan nasu mafita.
Dan Allah dan Annabi, ina kira ga gwamnati ta sa mana rana a yi wa yaran nan common entrance, saboda ana ta sa mana rana, a ce wannan Asabar ɗin a ce an ɗaga, a ce wannan Asabar ɗin a ce an ɗaga. Wallahi 'ya'yanmu suna zaune a gida, abun yana damun mu.
Har ila wakiliyar mu Zinira Garba Baban Ladi ta kai ziyara zuwa wata firamare wacce ta ƙoƙarin jin ta bakin malaman, amma dai ba su yadda ta naɗi maganar tasu ba. Illa iyaka dai sun shaida mata cewar zaman ɗaliban a makaranta yana ci musu tuwo a ƙwarya. Domin kuwa har yanzu iyayensu suna ci gaba da turo su, a hannu guda kuma gwamnati bata ba da damar a zo a zana wannan jarrabawa ba. Don haka su abin nasu ya zame musu kikikaka. Wasu ɗalibai da Zinira ta zanta da su sanye da uniform a wannan makaranta da suke zaman tsammanin warabbaka sun ce mata su hanyar zu sun rasa tudun dafawa, amma dai suna roƙon gwamnan Kano da sarkin Kano kan su yi wa Allah da ma'aiki su taimaka musu a zo a sani wannan jarrabawa. Kasancewar ita ce hanya ɗaya tilo da za su taimaka musu zuwa makarantar gaba da firamare.
Sunana Usman Mu'azu, ba mu zana ba. Da sun ce wannan Asabar ɗin za suka ce sun ɗaga. Duk lokacin da suka ce wai Asabar sai a ɗaga.
Sunana Ishaq Rabi, Primary School. Kullum in suka ce mana Asabar sai su ta ɗagawa. Muna kira da mai girma gwamna ya ba mu damar da za mu zana common ɗin nan mu ma mu ci gaba mu je zuwa secondary school.
Har ila yau wakiliyar tamu ta tuntuɓi hukumar zana jarrabawa ta KRD, wacce ita ke da alhakin zana wannan jarrabawa ta Common Interest da ma jarrabawar placement da qualifying, inda ta samu damar zantawa da Sani Yusuf Yakasai da ke matsayin darakta a wannan hukuma. Shi ma dai bai da ta naɗi maganarsa ba, amma ya gaya mata cewa ɗalibai su kwantar da hankalinsu, insha Allahu Asabar ɗin nan ne ake sa rai za a rubuta wannan jarrabawa. Don Allah ya da za mu yi ta zuba ido har zuwa wannan ranar Asabar don ganin yadda za a fito a zana jarrabawar. Za kuma mu bibiyi ɗaliban har zuwa inda za a zana wannan jarrabawa. A hannu guda su ma ɗaliban da za su zana jarrabawar placement a makarantun sakandare su ma ba kusan san makal, domin su ma dai ba su da bambanci tsakanin su da ɗaliban da za su zana common interest.
Domin su ma suna nan suna walagigi ba tare da sun san makomarsu ba. Da fatan hukumomin za a ba wa ɗalibai dama wajen ganin sun koma ajujuwansu, domin kwatini takwarorinsu irin waɗanda suke karatu a makarantu masu zaman kansu tuni aka buɗe makaranta da su sun ma ci gaba da karatunsu. Allah Ubangiji ya sanya mu dace. To daga batun jarabawa kawai intanet kuma, a yau ne ake ranar zaman lafiya a faɗin duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta ware ranar 21 ga watan Satumba na kowace shekara a matsayin ranar zaman lafiya ta duniya. Ko da yake dai idan aka kwatanta da yanayin tashe-tashen hankula da ke faruwa a Najeriya, musamman ma a ɓangaren arewacin ƙasar nan, jihohi irin su Zamfara, Kaduna da Neja da sauran wasu jihohin na cikin halin ni'yasu. Ko da ka jihar Kaduna ma, rundunar 'yan sandan jihar ce ta kama wata bazawara wacce ake zarginta da safarar zaurawa tana kaiwa daji wajen 'yan bindiga suna baɗala da su. Wannan bazawara dai ta yi wa 'yan sanda cikakken bayani yadda take safarar zaurawa take shiga cikin daji da su.
Tabbas wannan magana haka ne. Ta kira ɗan ɗa mai mashin ya take ce min ga nan ne miki saurayi. Saurayi ta ce yan ce ba yanda za a yi a ce wannan da yake a cikin dokar daji a ce ya taɓa ni, ta ce min ba matsala. Ya shi buɗan bakin shi ya ce ke kin cika firgici na kina ta wani waige-waige ne.
Har ila yau daga can jihar Katsina ma, DSP Gambo Isa da ke matsayin kakakin rundunar 'yan sandan jihar Katsina ya yi holan wani likita shi ma dai da ake zarginsa da bawa 'yan ta'adda magani, musamman ma idan aka yi ba ta gashi da su da 'yan sanda. Ga ma da yadda tattaunawar DSP Gambo Isa da manema labarai da wannan likitan bogi.
Wani certificate kai?
Sai da ce na karanta biology.
Ah, biology. Kan ka karanta biology sai ka yi mutum allura?
A'a.
Tambayar ka nake yi.
Ba shi kare na karanta.
Wacce makaranta kai?
School of Health.
Har ila yau DSP Gambo Isa ya bayyana cewar wannan likitan boge ba mutane kawai yake wa aiki ba, yana fakewa da guzuma ne yana harbin karsana, domin kuwa babban aikinsa shine shiga daji ya taimaka wa barayin mutane, su kuma suna ba shi kuɗi ya nemi su treatment. Allah Ubangiji ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Idan muka dage ɗige kuma, al'ummar unguwar ne suka ce a wannan lokaci da ido ɗaya suke bacci sakamakon yadda suka ga jami'an tsaro sun zo sun yi wa unguwar ƙawanya. Wakiliyar Zinira Garba Baban Ladi ta kai mari ta kai goro wannan unguwa, ta kuma gane idan ta yadda jami'an tsaro suke ta shige da fice. Wani bincike da Zinira ta yi ya gano cewar an gano wasu bindigu da kuma uniform ɗin soja a wannan unguwa. Hakan ne sanya jami'an tsaro kala-kala suke ta kaiwa da kawowa. Ko da yake Zinira ta yi ƙoƙarin jin ta bakin al'ummar wannan unguwa, amma fa sun ja bakin su sun yi gum. Mun yi ƙoƙarin jin ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan Kano DSP Abdullahi Haruna Kiyawa kan wannan batu, amma dai haka mu bai cimma ruwa ba. To wannan kenan, Allah Ubangiji ya sanya mu dace. Da ka gyaɗe-gyaɗe kuma sai garin Ɗau da ke daura da Wudil a can ƙaramar hukumar Warawa, inda 'yan kasuwar Ɗau ɗin da ke daura da Sa Muhammadu Sanusi na biyu Market suka shigo kwansu da kwarkwatarsu, inda suke roƙon mahukunta da shi kansa shugaban ƙaramar hukumar tasu da yiwa Allah da ma'aiki ya dube su ya kawo musu ɗauki. Waɗannan 'yan kasuwa dai sun shigo sun bayyana cewar shugaban ƙaramar hukumar tasu yana neman yi musu sakiyar da babu ruwa. Domin kuwa sun wayi gari da ganin wasu ma'aikata sun shigo kasuwar da suke neman abinci tare da tunanin fara tsatsa ga kasuwar. Har ma ana zargin tuni an sai da gaban kasuwar, abin da ya rage a faɗaɗa ginin shaguna waɗanda kuma za su rufe kasuwar kacokan. Hakan ne sanya 'yan kasuwa suka nemi alfarma kan cewar shi Honorable Yusuf Dallasan kan yi wa Allah da ma'aiki ya ba su damar mallakar guraren da kansu, kuma a taimaka a yi musu hanya ta yadda ake mallakar wuri a ƙaramar hukuma, su ma dai zamanto sun mallaki waɗannan gurare maimakon a siyar da su ga wasu mutanen daban waɗanda ba san darajar kasuwar ba. Waɗannan 'yan kasuwa dai sun ce tun da farko su suka fara laye wannan kasuwa yau kusan shekaru 20 kenan. To amma a wani tudu a wani gangare da zuwan wannan shugaban ƙaramar hukuma sai gashi ya ƙirƙiro wannan aiki wanda kuma ba zai haifar masa ɗa mai ido ba. Haka ne sanya suka shigo kwansu da kwarkwatarsu suke roƙon wannan ciyaman da ma sauran masu faɗa a jikan a kawo musu ɗauki.
Sunana Alhaji Ali Gidan Tuku. Muka rubuta takarda muka kai masa. Ya kamata abubuwan da muke jin waiwai wanda ya tabbatar mana ba waiwai ne, domin da idan mu ai ya ce mun ga an je an tsaga, kuma gaskiya ne an je an tsaga. An fara zuwa da masaya sun Kasuwar garin da nan temporary.
Ina aka tsaga?
Sunana Nasiru Isa, bakanike da ke bakin kasuwar garin da. Kokarin da muka yi shine a ranar Juma'a mun je mun samu mai girma shugaban karamar hukumar Warawa, har gona muka bi shi da motata.
Kan cewa mun kai korafinmu cewa a yi mana adalci, mu ba hayaniya muke ne kuma ba ma san mi da shi. A duba 'yan kasuwan gurin nan, mu muna zaune a gurin nan shekara 22 ni nake a gurin nan, ni ne na fara zama a gurin nan tukunna mutane suka zo. To abinda muke so da shugaban karamar hukuma ya taimaka ya duba mutanen nan da muke gunnan. Idan aka tashi mutum ɗaya to kama ka tashe mu gaba ɗaya ne. Idan aka ce mutum ɗaya bai samu shagonsa a gunnan ba, to gaskiya kama an tashe mu gaba ɗaya ne, ba mu ji daɗi ba.
Nasir Isa Bakanike shine shugaban ƙungiyar tamfurare na wannan kasuwa ta garin Ɗau, ya kira ga mahukunta kan siwa Allah da ma'aiki su duba makomar 'yan kasuwar. Kasancewar su a matsayinsu na shugabannin ƙungiya sun iyaka bakin ƙoƙarinsu, domin ya ci har ciyaman ɗin sun samu, to amma ya ce musu babu wai wannan aiki kuma babu gudu ba ja da baya. To kan wannan batu ne wakilin Baka Noma tuntuɓi shi Honorable Yusuf da ke matsayin shugaban wannan ƙaramar hukuma ta Warawa don jin matsayin waɗannan mutane waɗanda suke roƙon kan a yi musu agaji, a yi musu rai. Ko da yake dai Honorable ɗin bai samu damar ɗaukar wayar Aminu Baka Noma ba, amma dai Aminin ya tura masa da gajeren saƙo. To in Allah ya so da za mu ci gaba da bibiyar wannan batu har zuwa magariyar tikewa insha Allah. Ma sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Yanzu kuma sai kotun shari'ar musulunci mai lamba 1 da ke Fage 'yan alluna ƙarƙashin mai shari'a Dr. Bello Musa Khalid, inda kotun ta yanke wa wani mutum hukuncin koyar da ɗaliban firamare har na tsawon zangon karatu guda. Wakilin Amin Abdu Baka Noma yana da ci gaban labari.
An gurfanar da Auwalu Ɗanladi Fage a kotun bisa tuhumarsa da laifin sata ƙofar wata makaranta. Ko da aka karanto masa tuhumar ya amsa laifinsa, kuma kotu ta tambaye shi matsayin karatunsa, ya ce yana da takardar shaidar koyarwa ta NCE. Hakan ya sa aka yi masa hukuncin a kai shi wata makarantar firamare ya karanta da ɗalibai tsawon zango guda. Kuma kotun ta umarci a sanya shi a hannun jami'in gidan gyaran hali wanda zai dinga kula da shi, haka kuma shugaban makarantar shi ma zai dinga kulawa da shi. A dai wannan kotun aka gurfanar da Halifa Lawan da Halifa Ibrahim da laifin shiga gidan wani da aikata sata. Tun da far dai Dr. Kabiru Suleiman shine ya karar su, sun shiga gidansa da ke Hausawa suka kwashe masa kayayyaki kamar laptop da waya Tecno da Itel da gwalagwalai na mata da agogo da ɗan kunne wanda suka kai kimanin naira 268,000. Ko da aka karanto musu sun musanta, kotun kuma ta umarni a kai su gidan gyaran hali har zuwa ranar 6 ga watan 10 na wannan shekarar domin ci gaba da shari'ar.
To ai dama Baka Noma tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa zai daka. A ɓangaren mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takardar Khalid Muhammad mai shekaru 27 a duniya. Wannan matashin yaro dai ya fito daga sallar babban giji a ƙaramar hukumar Tarauni, inda yake neman tsabar kuɗi har kusan naira miliyan 5 da za a ci gaba da kula da rayuwarsa a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Da fatan ɗan majalisa na Tarauni wanda Rabul Hafizu Kawu Tarauni zai taimaka masa idan ya ji. Sai kuma takardar Zahrau Abubakar daga asibitin Muhammad Abdullahi Wase da aka fi sani da asibitin Nasarawa. Wannan baiwa Allah tana neman naira 10,000 a matsayin kuɗin da za a yi mata gwaje-gwaje da kuma magani. Sai kuma takardar wani ɗalibi da suna Adamu Mustapha Ayuba da ya samu gurbin karatu a jami'ar Bayero da ke nan Kano. Wannan ɗalibi dai ina neman naira 38,000 a matsayin kuɗin da zai registration. Sai kuma takardar Sabiu Rabiu Muhammad, shi ma dai a jami'ar Bayero. Wannan matashin ɗalibi yana neman naira 35,000 a matsayin kuɗin da zai registration. Da fatan za a tare a gaza musu gaba ɗaya. Duka duka kuma a nan shirin Inda Ranka zai daga aya, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma waɗanda suka yi ƙoƙari don sadan da ku, Abraman Hamisu na Madina da Abraman Ado Baba, sai kuma Muhammad Abba Abdullahi. Ni kuma Yusuf Bala Abdullahi nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.